Yabo da godiya su ƙara tabbata ga Sarki Allah, tsiransa da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabinmu Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Masu bibiyar mu, barkanmu da warhaka. Wato abin da ya bani mamaki, wai boƙararriya ce ta fito take ce wane ɗan iska. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu kallon mu ba su manta da wannan fiska ba ta wannan baiwar Allah wadda take iƙirarin nema wa mata ‘yanci, wai ita tana iƙirarin nema ma mata ‘yanci, tana ziga su da su bijire wa mazajensu, su bijire musu a gidan aure. Wai yau ita ce kuma ta fito take ce wani mai kalaman iskanci wai ɗan iska ne, har tana goyon bayan hukuncin da aka yi masa da iyalansa da ‘yan uwansa suka yi masa. Wato ‘yan uwa masu albarka, idan mara kunya ruwa ya ƙare wa ɗan kada, to mara kunya ma sai ya nuna wai shi ma ya san addini, kuma har zai yi magana da bakin nasiha da jan hankali. To ke abin da kike aikatawa ai ya ninninka wannan sau 15. Iskanci duka iskanci ne, mu a aƙidar Musulunci dukkan saɓon Allah saɓon Allah ne, amma wallahi a wani matakin abin da ke kika ɗauko na saɓon Allah gwanda shi wannan mai kalaman iskancin a kan naki. Saboda shi iya kalamai yake yi, ya tsaya iya fasikancinsa ne da batsansa da mummunan kalamai da ya yi, amma ke fa gurɓata al'umma kike yi. Gurɓatawa da hura kunnen mata waɗanda suke biyayya wa aure da ko bisa koyi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, bari in sa muku irin kalaman da ta yi da nasihar da ta yi, daga bisani kuma sai mu zo mu ji meye ne take nufi da wannan kalamai da ta
To, zan yi addressing wannan issue din. I'm sure by now ku kun san maganan nan. Wannan mutumin mai sunan shi da yake hawa live a TikTok, yana basically yana iskanci da mata a TikTok. Yeah. Yanzu iskanci ya tashi daga asalin a yi shi a ɓoye, an koma yanzu ana yin shi a zahiran. Aha, jaraban da social media ya ɗauko ya kawo mana kuma yanzu. Ban ma san ta ina zan fara ba. Kwanakin baya I was on live, ina ga I brought up wannan maganan. Nake cewa 'cause sometimes I sleep late at night 'cause ina aiki ina waye, so kafin na bacci ina dan scrolling TikTok, through TikTok, in ga me ke faruwa. So ina yawan fadowa live inda ake yi, sai yanzu na ina mamaki 'cause in ina wucewa sai in kalla mutanen mu ne wannan, yan arewan mu ne fa. Sai zan ce, "Wait, what? Kunne na ne ko kuma dai da gaske ne abin da nake ganin nan?" Sai ka ji suna maganar iskanci, basically suna iskanci a TikTok. Abin sai ɗore min kai, sai nake ta cewa sai in yi sauri in tafi, sai in ce tsakani da Allah kuma yanzu abin da muka fara a arewa kuma. My worry is ko matan yara ƙanana da ba su yi aure ba. Sai na fara cewa to tsaya, yaushe muka fara wannan abin a arewa? 'Yan mata budurwaye suke fitowa suke nuna a social media a sarari akan cewa su iskanci suke yi. Na zanna na ce lallai ina discussing, na ce yaushe muka yi wannan nisan? Har nake cewa mata ƴan uwanmu suna ba mu kunya because wa'annan mata ne kannen mu. For example, ko videos da ake kwanakin baya ake yadawa na tsiraicin mata da wannan yana affecting ɗin mu because mu ma mata ne ƴan uwansu. So sai nake cewa wa'annan mata suna ba mu kunya, suna zubar mana da mutunci. In the midst of muna ƙoƙarin mu fighting for our rights, we're not going to be exploited in that way. Ana maganar iskanci, ana wani waye, ana wani waye. Na ce what? Sai gashi jiya ina kallon bidiyon da ake dukan wannan mutumin. Na zanna na ce mai mutumin nan yayi? Ina shiga cikin group ɗin mu sai na gani explanation ɗin, na ga videos ɗinsa da yake yi. Ashe yana cikin irin waɗannan da sai mutane da nake gaya muku da suke iskanci. Na zanna na duba na gani, sai na kalla, sai na ce yo, ga irin abin da nake magana a kai. Ashe shi ma wai yana cikin wayanda suke iskanci online in na tsakiyar dare. Na zanna na bidiyo ina kallo abin da suke faɗa, yana maganan wai, ba zan iya ma maganan ba. Yana magana, ku je ku nemi bidiyon ku gani, yana maganan iskanci, yana gaya wa mace yanzu zaki min kaza, ki cire kayanki, ki yi kaza, yanzu in na miki kaza zaki kaza, tana cewa kaza. Na ce mata da ba su yi aure ba, wata waya tana explaining yanda wai ake yi mata abu kaza. Budurwa fa, ba ta yi aure ba fa.
Ba ta jin kunya da fito da nuna wa duniya ma ta san namiji. Da a rayuwar mu a arewa, ke as mace ma, mace tana zuwa gidan mijinta, mijinta ne mijin da take fara sani. Amma yanzu duniya ya canza, mata ba su damu su nuna ba akan cewa su sun ma san namiji kafin su yi aure. So unless sun yi giving up a aure, sun ce su ba za su yi aure a rayuwarsu ba, because I don't understand how you're going to come online live a TikTok ki nuna cewa kin san namiji har ma ga yadda ake yi da ke, gobe ki expecting wai akwai namiji da zai zo ya aure ki. To ban sani ba, maybe akwai, I don't know, but to me that's how I see it. If I was a man, honestly, I would not. I'm not judging, but if I was a man, you're on live at social media telling people, the world, how you're, and then you expect I would come and marry you. No, I'm not gonna do that. So sai abin ya ɗore mun kai, na ce to ni kam me ke faruwa ne da wannan rayuwar? To gashi nan dai an zo an mai shegen duka. Yan uwan shi sun zo su masa shegen duka. Even though I am totally against physical abuse, but I feel like he deserve it. Honestly, he deserve a yi mishi wannan. Babban maganan ma, yana da aure. Yana da aure, yana da mata a gida. Sai na zanna ina tunani, lokacin da yake wannan abin da 'yan mata a social media, a live a TikTok, ƙarfe 2, ƙarfe 3 na asuba, na tsakiyar dare, yake wannan abin da mata a TikTok, ina matan shi take? That just shows that he yana disrespecting matansa. Wannan ya nuna cewa azzalumin namiji ne, because lokacin da matanka take bukatan ka, lokacin da matanka take son attention ɗinka, wannan fasikanci da karuwanci da kake a live a social media da 'yan mata da ba matanka ba, kuma wai duniya suna kallon ka. Ga matanka a gida na halal wanda Allah ya baka. In sha'awa ne da iskanci kan, ba kana da mata a gida ba? Ka je ka cire sha'awanka da matanka mana. Amma wai ka zo ka hau kan live, matanka tana kwance tana kai. Na dinga cewa matan nan ta yi haƙuri, ta ma yi haƙuri, saboda na ga da ake dukan shi, ake zane shi, na ga matan a kusa da shi. Wannan wani irin miji ne? Wani irin tashin hankali muka shiga a Northern Nigeria? Wani annoba za mu ji da shi guda ɗaya? Almajiranci ne, kashe junanmu da muke yi ne, da tashin hankali kala-kala da ke faruwa a Northern Nigeria ne. Sannan kuma on top of it ga wani abu an sake ƙara mana, wani abu ya sake ƙaruwa on top of abin da muke dealing da shi. Fasikanci da iskanci a social media, a TikTok, a live. Mata da mazan arewa, ina kunyan mu ya tafi? Mata da mazan arewa su fito suna buɗe baki suna maganan iskanci, suna magana irin wannan ƙazantattun magana a sarari, kuma suna da iyali. Wannan da matan shi da 'ya'yan shi fa. Haki ya raina matansa. Wannan ya nuna alama azzalumin namiji ne wannan. Saboda tell me, maza yanzu ma kenan an daina ɓoye iskancin ma. Ba iskanci ta wato in dai ƙarfe 3n dare ne, a gida yake kenan ai. Yana gida, matarsa ya bata ɗaki daban, ya shiga wani ɗaki daban, yana iskanci da mata a TikTok. Yana zina, because zina ne ai. Duk wani abin da zaka faɗa wanda zai tada maka sha'awa, ya motsa maka sha'awa, ya mai zina kai, ba wai sai ka je ka samu mutum physically ba, zina ne. Muna da 'ya'ya da suke tasowa, muna da ƙanne da suke tasowa, suna ganin irin wannan abin yana faruwa, saboda yanzu yara ƙanana ma da waya a hannunsu. To 'ya'yanka su faɗa irin wannan abin, ƙannenka mata ƙanana da maza su faɗa irin wannan abin, za su fara gani is normal. Ai abu ne wanda sun tashi to suna gani, idon su ya gani. Ba su gani ba ma yaran yanzu, zamani yanzu yara ba su ga haka ba ma, yaya balle. Kun zo kun zanna kuna ɓata al'umma, kuna ɓata mana ƙanne da 'ya'yanmu, kuna fitowa kuna iskanci a social media. In kuna so ku iskanci, ku je ku ya ɓoye mana. Kun san da kuke zuwa ku je ku yi, me yasa za ku ɗauko ku kawo shi social media? Mutane da yawa suke wannan abun, ba shi kaɗai yake yi ba, da yawan su. Idan kuna son gani, ku zanna ƙarfe 3n dare, ƙarfe 4n dare, wallahi ba abin da za ku gani a social media na arewa a live in ba irin wannan iskancin ba, da yawa kala kala. Wannan iskancin ya wuce misali. Iskancin ya yi yawa, ya yi yawa da za a tashi a zo social media a live ana iskanci, ana karuwanci, mata da maza, 'yan arewa. Abinda ko a kudu ne ba za ku ga 'yan kudu sun saka su. Ku shiga live 'yan kudu ku kalla, suna live suna maganan ci gaba da yanda za a yi, shi suke yi. Amma wai 'yan arewa, 'yan kudu ba su yi haka ba sai 'yan arewa. Kai, jiya nake faɗa a group, nake cewa hatta turawan ma, hatta turawa da suka kawo muku wannan abin, ba za ku gansu suna kan TikTok suna iskanci ba. Suna da designated inda suke abin su na iskanci, suna da shi daban, ba irin wannan wurin platform din ba. Amma ku zo saboda rashin tunani da rashin hankali, ku zo ku dinga iskanci, ku zo ku dinga ba mu kunya, mata da mazan mu 'yan arewa. Ku mata kuna ba mu kunya as mata 'yan uwanmu. Ku fito kuna zub da mutuncinku, kuna wai iskanci, wai ke mace baki je ko ina ba, ba aure ki, yar yarinya karama.
Ki zo ki zanna wai a live a TikTok kina maganan wai kina explain yanda ake iskanci da ke, kina faɗan wai ga yanda kike so a yi da ke, ga yanda ake miki, kina faɗa wai gobe kuma ki ce wai ki auru. Idan namiji yake auren ki, ki ce baki samu miji ba, kin yi kwanti. Like, what is happening? What is going on? Wa'annan maza kuma, 'yan iskan mazan nan, ya kamata a ɗauki mataki a kansu. Da aure magidanci ya ci mutuncin matansa, mutuncin matansa ya ce zubar mata da mutunci, ya zubar mata da daraja daga ita har 'ya'yanta. Yana da 'ya'ya. So gwanda da suka shauɗe shi, 'ya'yansa su kalla da 'yan uwa saura su kalla cewa abin da ya yi ba daidai ba ne. In ma akwai wani wanda yake da niyan yi, ya gani ya taka birki. Kuma dan Allah dan Annabi, sauran da suke yi, 'yan uwansu su fito kamar yadda 'yan uwan mutumin nan suka fito suka seta shi, suka sa shi akan hanya, su fito su zo su hukunta 'yan uwansu da suke mana wannan ɓata gari da ake a social media. Saboda muna da 'ya'ya, muna da ƙanne, ba za mu so su kalla irin wannan abin yana faruwa ba. Abu kala kala yana faruwa da mu, sannan ku tashi ku ɗauko wani kuma ku ɗora mana, ku ɗauko irin wannan ƙazantaccen aikin ku ɗora mana bayan muna dealing da wasu abubuwa daban-daban a Northern Nigeria. A sake a zo a sake a yi irin wannan. To ni akwai wanda na kallo ma har nuna jikinsu suke yi, har nuna tsiraicinsu suke yi, na wata wanda take ce musu su buɗe abin gabansu su nuna. Don Allah don Annabi, wannan wani irin rayuwa ne? Kai, a'udhu billahi. Anyways, Allah Ubangiji ya gyara mana, amma iyaye mata da iyaye maza ku lura, tashin hankali ya mana yawa a Northern Nigeria, fyaɗe, kashe-kashe, pedophilia, waye, sannan a sake ɗaukan wannan kuma sake ku zo ku sake ku ƙara mana akan abin da muke fama da shi. Fi sabilillahi, me yake faruwa da mu? Amma da Allah, especially ku mata ƴan uwanmu, don Allah don Annabi ku gyara, ku gyara, ku gyara. Abin da zan faɗa kenan, don wannan abin da kuke yi yayi muni, yayi muni, yayi yawa. Kai.
Duniya kenan. Wai yau su boƙararriya ce mai zagin masu nasiha wa mata, masu nasiha wa mata, masu yin wa'azi, wai ita yau ita ce mai ƙoƙarin yin nasiha da kuma yin wa'azi. Kai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu aiki ko kuma in ce tafarkin da yake shan wahala irin hanyar malamai. Kowane kare da doki zai shigo ya tsoma bakinsa. Kowane wanda yake ya gama yawon duniyarsa, ya gama cin duniyarsa da iskancinsa yadda yake so, amma shi ne zai shigo ko ta shigo ta sa baki a maganganun da fagen malamai. Wannan fage ne na malamai, me ya kai ki? Wa ya ce ki shiga? Ki fito dai ki bayyana ra'ayinki da goyon bayanki, wannan ba wanda zai hana ki. Amma ki sani, mu al'umman arewacin Najeriya ba za mu taɓa mantawa da ɓarnanki ba, ba za mu taɓa mantawa da ɓarnar da kika yi ba. Allah ya sa wannan saƙo ya je miki. Wannan saƙo ina fata ya je kunnenki. Wallahi wannan ɗabi'a da kika ɗauko na hurewa mata kunne da kwangila da kika ɗauka, duk da dai ke ma yanayin tarbiyyar ma ba isan ki yi ba, balle ki fito ki ce za ki yi abin da ya kamata na gyaran tarbiyya. Muna addu'a Allah ya shirye mu da ke gaba ɗaya, amma dai tabbas abin da kika ɗauko ya fi abin da wannan Yahaya America ya yi, kuma naki bala'in da ɓata tarbiyyar da kike na arewacin ƙasar nan, musamman mata, wallahi ba ƙaramin bala'i ba ne. Muna addu'a Allah ya mana maganin irin ku da waɗanda suke da ɗabi'a irin taku. Wassalamu.